اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
To idan manzo Allah sa sama aikinsa bai kai shi aljanna ba, sababi ne na zuwa aljanna, ina kai kuma aikinka zai kai ka aljanna? Sai dai Allah ya hada da rahamarsa. To wannan kuma abun da zai koya maka shine kar ka rudu da aikinka. Don wai kana aiki, kai mai nafila ne, mai zikiri ne, kai mai azumi ne na tadawu'i, to kar ka rudu da wannan ka ce a ni kai aljanna wala shakka kawai. Ka ce ba shakka aljanna ni kan zan tafi. Wannan rudu ne na shaidan. Manzo Allah ma bai rudu da aikinsa ba. Sahabban manzo Allah ba su rudu da aikin da suke yi ba. Saboda haka aikinka bai kai a saka aljanna ba. In kuma kana ganin ya kai a saka, Ubangiji ta'ala sai ya barka da aikin nakan kaga zai shigar da kai aljanna ko ba zai shigar da kai ba. Wallahi ba za ka kai labari ba. Tunda manzo Allah ya ce shi ma sai an hada da rahamarsa, aikin ka ya kai na manzo Allah ya sallama? Akwai aikin da ya kai aikin annabawa? To saboda haka kar ka rudu da wannan. To amma shedan yana rudan mutane. Wani idan yana ibada, yana nafila, ai na dinga alfahari da wannan, sai ya dinga kai kansa aljanna, su ne yan aljanna, su ne kaza, su ne kaza, har da su iya kyauta da aljanna ma. Wallahi in ka ga mutum yana irin wannan roɗon, alaman ya taɓe, bai zai kai labari ba ne. Alaman cikin ɓata yake kawai, kuma jahili ne, bai da ilimi. Allah ta'ala ana masa haka ne? Yanzu ni'imomin da Allah ya tanada a cikin aljanna, ka ce wa'annan salloli da azumi da zikirin ka wai sun kai a saka maka da wannan ni'imomin? A sai ma baka san mene aljanna ma, kuma baka san waye Ubangiji subhanahu wataala. To kada shaidan ya ruɗe mu. Ka dinga ibadan kana tawazu'u, kana barin sabon Allah kana tawazu'u, kar ka ɗauki kanka wani abu, kai ba komai ba ne. Haka magabata suke. An zo ana zuga mutum ya ce a'a, ni ba haka ba ne, kai wane ne, kai wane ne. A ka duba Hassanul Basri, shine shugaban sufayen duniya, shugaban sufaye, amma sufayen original din, ba yan jabun ba, wato wanda babu bidiyoyi a cikin harkansu, gudun duniya, dukufa akan aikin lahira kawai. Don an tambaye shi ma sirru zuhdika fi duniya, me yasa kake gudun duniya ne? Ya faɗi abubuwa guda huɗu. Yace alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtagaltu bihi. Na san aikin da Allah ya wajabta mini ba wanda zai iya min, sai na shagala da wannan aikin, sai nake ta ibada. Na biyu kuma ya ce wa alimtu anna Allah muttali'un alayya fastahaytu an uqabilahu bil masiya. Na san cewa Allah ta'ala yana kallo na, sai na ji kunya in haɗu da shi da sabon Allah, sai na daina sabon Allah, don duk inda na shiga Allah yana gani na. Kaga ya kaura cewa sabon Allah. Yace kuma wa alimtu anna al-mauta yantaziruni fa'adatu liqa'il akhirah. Na san cewa mutuwa tana jira na, sai na yi tanadi domin wato in haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. To in haka ne, kaga babu abun da ya ruɗe shi, duk abun da ake buƙata yana me, wato ainihin yana yin sa. To amma duk da haka aka tambayi Hassanul Basri, aka ce a anta mu'min, kai mumini ne? Ai bai iya ba da amsa ba. Kai mumini ne? Bai ce eh ni mumini ne. A ai ba cewa kai musulmi ba. Ya ce kai musulmi ne sai ka ce eh, me addinin ka? Musulunci. Amma ka ce ni mumini ne ko ni waliyi ne ko ni bawan Allah ne, to shaidan ya shiga lamarinka, ka rudu da ibadan da kake yi, ba za ka kai labari ba. Da aka cewa Hassanul Basri a anta mu'min, kai mumini ne, in ibada ne da tsoron Allah da gudun duniya da shi ake misali. Sai ya ce idan kana nufin al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi wal ba'thi wal jannati wan nari, fa ana bihi mu'min. In ka nufin imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littattafai da imani da kaddara da imani da tashar kiyama da aljanna da wuta, ya ce to na yi imani da wannan. Wa amma in kunta turidu qawluhu ta'ala إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم فوالله لا أدري أنا مؤمن أم لا. Yace idan kana nufin faɗin Allah subhanahu wataala muminai su ne waɗanda in an ambaci Allah zukatansu suke tsorita, in an karanta musu alkur'ani imaninsu yake karuwa, suna da tawakkali ga Allah, suna ciyar, suna tsaida da sallah, suna ciyar da dukiyansu fi sabilillahi. Waɗannan Allah ta ce su ne muminai na haƙiƙa wanda ya tanada musu gafaran zunubai da rahamar Allah da aljanna. In irin waɗannan muminin kake nufi, ya ce wallahi ban sani ba ni mumini ne ko ba mumini ba. Haka bai rudu ba. To kai me kake ma zaka zo ka ce wai kai bawan Allah ne, mutumin kirki, mu ne kaza, mu ne ahlullahi, wasu ne ahlullahi, wai su ne yan aljanna, su ne masoya manzon Allah, su ne masoya Allah. Mutum yana ta alfahari. Sai alaman mutum ma bai ma fahimci addinin ba ne, bai san ma Allah ba subhanahu wataala. Yanzu mutum mai ilimi wanda ya san addini zai haka? Mutumin kirki zai dinga nuna wa Allah isa? Zaka sa Allah dole ya saka aljanna ne? Abu hannun Ubangiji ta'ala. Saboda haka Ka bauta wa Allah ta'ala, ka nisanci sabon Allah tare da tawazu'u, kuma kana ganin kai ba komai kake ba, kana mai rena kanka. To irin ka ne Ubangiji ta'ala yake so, ba wanda yake ruɗuwa cewa shine wane, shine wane ba. Wannan alama mutum ba zai kai labari ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu bauta Ubangiji ta'ala muna masu kankan da kai a gare shi. Sannan Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani na haƙiƙa, suka yi aiki na gari, ya tanada musu aljanna tajri min tahtihal anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Abdullahi bin Abbas ya ce ƙoraman aljanna, anharul jannati laysa laha hududun ko ukhdudun, ba ta da wannan lambatu lambatun inda ruwa yake tafiya, sumul wurin yake, amma kuma nono yana gudana ka ɗiba ka sha, giya tana gudana ka ɗiba ka sha, ruwa mai zaƙi, zuma duk ka sha. Kamar yadda Ubangiji ta'ala a cikin suratu Muhammad ya siffanta wato irin waɗannan ƙoramun na 'yan aljanna: masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allah ta'ala ya ce siffan aljannan masu tsoron Allah wanda Allah ya tanada musu ita, to akwai ƙoramu na ruwan sama wanda baya jirkita, na ruwa wanda baya jirkita ko kaɗan, ba za ka ba buƙatan a tace shi, ba sai ka ji an tashe shi a wani inji, an sa shi a leda, an ce masa a pure water ba, ko an sa shi a kwalba an ambace shi faro ko siyon wata ko wani abu ba, ko bottle water ba. A'a, shi a haka yake gudu kuma gare gare yake, ba buƙatan a tace shi, kuma baya jirkita. Sannan kuma akwai ƙoramu na nono wanda baya tsami, nonon da baya tsami. Saboda haka ko ka ajiye shi, duk lokacin da ka ɗebe shi daɗi yake da shi, ba da tsami, ba irin nonon duniya ba. In ka ajiye shi sai ya yi tsami, in ka sa shi a firij ko bai yi tsami ba, garɗinsa ya ragu, ainihin abin da ake buƙata na garɗin nonon yana fita saboda wannan sanyin firij ɗin. To shi babu wani firij, kuma a haka yake, baya ainihin sanyi, baya ainihin tsami. Sannan ga giya kuma mai daɗi wajen sha. A nan duniya an haramta ainihin waye mai yin waya, mai yin wayan na ya daina. Sannan ga giya kuma wanda take mai daɗin sha, ba irin giyan duniya ba. Wato giya wanda in ka sha ta zaka ji daɗi. Kaga giyan duniya nan wallahi wata yanda ka san kamar dai ka san mutum mai shan coke dai ba wai don daɗi yake shan coke ba, wani zai sha shi ne saboda kawai wani ɗan wannan gas gas ɗin da yake ji. To giyan duniya haka take, tana da wani hamami, tana da wani gas gas, tana da wani zafi zafi, amma dai a haka za a sha ta saboda jaraba. Ba wai tana da daɗi ne kamar zuma ba, ko kamar wani juice wanda aka yi shi da lemo da abarba da ayaba da kwakwa da sauransu abubuwa na ɗabi'a ba. To haka nan ake shanta. To ita giyan duniya mai daɗi ce, ba ta da wani hamami, ba ta da wani zafi, ba ta da wani gas. Haka Ubangiji ta'ala ya tanade ta, ya halicce ta, ba irin giyan duniya ba ne. Giya ce ta musamman. Sannan giyan duniya idan ka sha akwai ciwon kai. Allah ta'ala ya ce la yusaddauna anha wala yunzifun. Giyan duniya akwai ciwon kai, akwai maye, amma giyan lahira ba za ka yi ciwon kai ba in ka sha, kuma ba za ka yi maye ba, babu amai, babu tangadi, babu faɗuwa a kwata. Yara ba za su zo suna ta jifanka, suna ta jifanka ka rasa abin da za ka yi ba, ba za ka je ka faɗi ka karye ba, ba za ka walakanta ba. Ta duniya ne take da wannan mayen wanda za ka walakanta a ciki. To giya ce mai daɗin sha wanda babu maye a cikinta. Sannan Ubangiji ta'ala kuma ya ce akwai wato zuma tacicciya wanda ya ta ƙorama na zuma tacicce wanda ya tanada wa 'yan aljanna. Zuman duniya kashin ƙuda ne ko amai ɗin ƙuda, kuma idan ya amai ɗin a wani wuri mai dotti zai sa, sai an tace, an rere, an tace, an sa rariya kafin ka iya sha. In ba haka ba, lokacin da aka ɗauko ta daga bishiyan nan za ka ga dotti a ciki na itacen, za ka ga ainihin wasu zuman sun mutu, ƙudan zuman ya mutu a ciki, kai kan dai dotti sai ka buƙaci tacewa. To Allah ta'ala sai ce giyar lahira asalun ne musaffa, wato ainihin zuma kai, zuman lahira zuma ce tacicciya, haka take, haka Allah ya halicce ta, ba kashin wani kuda ba ne ko amai ɗin wani kuda ba. To shi yasa duk abin da za a gaya maka na aljanna, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa laisa mimma fi dunya, laisa fi dunya mimma fi jannati illa al-asma. Duk abin da aka gaya maka na aljanna wanda akwai irinsa a duniya, to sunan ne suka hada iri ɗaya, amma kamanninsa, wato daɗinsa da ingancinsa ba irin na duniya ba ne, ya zarta irin na duniya. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa kullama ruziqu minha min thamaratin, duk lokacin da aka azurta su da wani ɗan itace, wato a nan a can aljanna ɗin kenan, rizqan, wani arziki aka ɗan san musu wani ɗan itace suka ci, ƙalu sai su ce hadha allazi ruzuqna min qablu, ai wannan shine wanda da jiya aka ba mu, irinsa ne na duniya.
To irinsa ne a launi, amma ba irinsa ne a haƙiƙa ba. Wa utubihi mutashabihan, sai a zo musu da shi yana mai kamanceceniya da juna. Abinda ayan nan take nufi, tana nufin abubuwa guda biyu. Abu na farko, 'ya'yan itatuwa da za a ba wa 'yan aljanna, in sun gan shi za su ce ai wannan irinsa ne wanda muka ci a duniya. In sun ga tuffa za su ɗauka tuffa ɗin ne. In sun ga rumma za su ɗauka rumman ne irin na duniya. In sun ga inabi za su ɗauka irin inabi ne na duniya. Amma idan suka ɗanɗana sai su ji ɗanɗanon ba haka ba ne. Ɗanɗanon ya sha bamban, kwata-kwata ba za a kwatanta shi da na duniya ba. Sunan ne iri ɗaya, kalan ne iri ɗaya. Tunda a duniya za ka yi sha'awan abarba a kawo maka, za ka yi sha'awan kankana a kawo maka, za ka yi sha'awan inabi da dabino da sauransu. To sai aka kwaɗaitar da kai a aljanna akwai irin wannan 'ya'yan itacen, za ka yi marmarin su kuma. To amma shi na aljannan ya ɗara na duniya daɗi, kwata-kwata ba za su kwatantu ba. Ga shi kamannin su ɗaya, in an kawo maka ca kaga irin ɗan itacen da muke nema a duniya, gashi mun zo mun same shi available a aljanna, ba sai ka saya da kuɗi ba. Ƙila ma talaka kama yana daɗewa bai samu wani ɗan itacen ba. To gashi nan sai yanda kaga dama za ka ɗiba ka ci. Saboda haka sai a zo musu da shi yana kama da juna, amma in ka ɗanɗanan ɗanɗanon sai ya zama daban. Ma'ana ta biyu, yau an kawo muku 'ya'yan itace kun ci a nan duniya, kun a aljanna kun ji daɗi. Gobe idan an kawo muku sai ku ci, ah, ai wannan irin na jiya ne. Sai a ce a'a, ku ci. Mala'iku sai su ce kul, ci, ba irin na duniya ba ne. Al-launu launun wahid wa ta'amu mukhtalif. Wato launin iri ɗaya ne amma ɗanɗanon ba iri ɗaya ba ne. Sai mala'ika ce a'a, ka ci, ba irin na jiya ba ne. Idan ka ci sai ka ji ɗanɗanon ya zarta irin na jiya, daban ne da irin na jiya ɗin. To shine ma'anan wa utubihi mutashabiha, a launin iri ɗaya amma kuma a kamance abin nan a ɗanɗanon kuma ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka duk wani abinci da za a kawo 'yan aljanna, kamar yadda Qatada ake cewa da Yahya ibn Abi Kathir, cewa kaman zai maka kama da na jiya amma ɗanɗanon kuma ba irin na jiya ba ne. Zai iya maka kama da na duniya amma ɗanɗanon kuma ba irin na duniya ba ne. To ko irin 'ya'yan itatuwan ma na duniyan aka ce an wadata ka da su a aljanna, ai ya isa ni'ima, ko ba haka ma? To ai abin nan garin daɗi yana nesa, mu ba mu da su ma a nan ƙasa. Amma ko ƙasashen Sham da suke da irin wa'annan 'ya'yan itatuwan daban-daban daban, ai sun san suna cikin ni'ima. Kuma inda za a ce babu irin wa'annan itatuwan aljanna, ai ba za su yi marmarin aljannan ba. To ballantana mu da ba mu da su ma dai mu ji labari, dan abin da muke da shi din bai taka kara karya ba, kuma yana da tsada, talaka bai zai iya saya ba. Sannan wani dan itacen ma babu shi, labarinsa kawai muke ji amma bai iso mana ba. To amma aljanna babu abun da babu. Ubangiji ta'ala ya ce adattu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na tanada wa bayina na gari ni'imomi a aljanna abun da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, bai taba ɗarsuwa ma a zuciyar ɗan adam ba na jin daɗi. Wala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malu. Saboda haka an riga an tanada maka abu na farin ciki wanda baka taba ganin irinsa ba sakamakon aikin da kake a nan duniya. Saboda haka mu yi aikin za mu gani. Wannan abin da muke karantawa za mu gan shi a aikace in dai mun gyara imanin mu, mun ji tsoron Allah, mun yi aiki na gari. Sai dai mu dinga ba da labari da muna zama mu tattauna irin wannan abu, gashi yanzu nan muna cikin wato ainihin wannan ni'ima. Allah ya ba mu sa'a ya sa mu a cikin bayinsa na gari. Sannan daɗin daɗawa Ubangiji ta ala ce walahum fiha azwajun mutahhara. Sannan 'yan aljanna suna da mata fiha a cikin aljannan mutahhara, abun tsarkakewa daga dauɗa, abun tsarkakewa daga haila, babu haila, babu jinin biki, babu ba haya, babu fitsari, babu kaki, babu majina, babu tofa yawo. Duk matan duniya suna da wayannan sifofin gaba ɗaya, kuma duka ƙazanta ne. To amma matan aljanna ba su da shi ko ƙwaya ɗaya, ko ƙwaya ɗaya ba su da shi. To wannan shi yake ƙara cewa lallai aljanna akwai ni'imomi da ke cikinta, kuma ni'imomin ya kamata ɗan adam ya yi aiki saboda ya samu wannan ni'imomi. To kafin mu yi bayani akan matan aljanna, a cikin Alƙur'ani za ka ga ana kwaɗaitar da wato maza cewa akwai matan hurul ini a aljanna, domin su ƙara zage dantse ne wajen ibada. Tunda mace ta duniya ma ai tana da ni'ima, tana da muhimmanci, ballantana a ce matan hurul ini na aljanna. Ai mutum a nan duniya zai ta ƙoƙari yana ta nema don ya samu ya aure. Kafin mutum ya yi aure, ai yana tunanin in ya yi aure zai shiga aljannan duniya ko? Wata rayuwa ce sabuwa gani yake, wata aljanna ne zai shiga. Sai dai in yayi auren ne, in abun ya zo masa da akasi kuma sai ga abun ba haka ba ne. In yayi sa'a kuma sai ga lalle yar karamar aljannan ne. To ina ga kuma a kwadaitar da shi da matan hurul ini, matan aljanna wanda daban suke da na duniya. A ce idan ka kai aiki na gari ka shiga aljanna, akwai yan matan da aka tanada maka na musamman aka halicce su saboda kai, kai zaka ji daɗi da su. Kaga wannan abu zai sa ya shauƙi ya tafi aljanna ɗin. To amma su kuma mata me yasa ba a kwaɗaita musu mazan Wasu maza a aljanna. Ba a cewa ku yi aiki na gari, ku dage, akwai wasu maza da aka tanada muku a aljanna banda mazajen ku. Babu wannan. Ita mace mijinta na duniya shine mijinta na aljanna, ba ta da wani miji in ba shi ba. Amma dai za a dan masa kwaskwarima, a masa panel bita, a dan gyaggyara shi, ba wai zai fito mata irin yadda yake a nan duniya ba ne. Za a gyara shi ta yadda in ta kalle shi ba za ta yi sha'awan wani namiji daban ba ma, ba ta fatan ma Allah ya canja mata. To amma me yasa su ba a kwaɗaitar da su maza maza maza? Saboda galibi namiji shine yake damuwa da mace, amma mace bata damu da namiji ba. Ita mace abin da tafi damuwa da shi shine kayan kwalliya, wato kayan abun nan gayu da ado, kamar a ce awarwaro na zinari ko na azurfa, tana da ainihin gwalagwalai, tana da wasu kaya masu tsada da za ta sa da kayan kwalliya, wannan shi yafi damunta. To shi yasa Qur'ani Allah ta'ala yayi ta faɗan yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a. Saboda haka ana yin akwai awarwaro na zinari, akwai na lu'lu'i, akwai kayan ado kaza, akwai kayan ado. To shi kuma da wannan ne ake jan hankalin mata, saboda mace kayan ado ya fi mata miji mahimmanci, ko kuma in ce namiji, ba ina nufin wai aure ba, ya fi mata namiji mahimmanci. A ce tana da kayan kwalliyanta, tana da kayanta masu tsada da za ta sa, tana da warwaro yan kunne da abun hannu da warwaro na zinari, sannan tana da tufafin alhariri da take ɗaurawa, tana da kayan shafe-shafenta da takalminta mai tsada da wata jaka mai bala'in tsada. Kowane kaya takalminsa irin kayan, jakar ma irin wannan kayan, hijabin ma irin wannan kayan. To ita ya fi burge ta irin wannan abun fiye da a ce wai a kwaɗaitar da ita wai mace wai namiji zai sadu da ita a aljanna. To shi yasa ita ba a yawan gaya mata wannan. Amma shi kuma gogan naka abun da ya fi damuwa da shi shine mace, ba wai ya damu da maganan kwalliya ba ta dame shi ba. Za ka mutum ya damu da ya auri mace mai kyau, amma za ka ga bai damu da ado ba, bai damu da kwalliya ba. To shi kuma abun da ya dame shi sai a kwaɗaitar da shi da wannan abun. To shine Allah ta'ala yake ta nanatawa a cikin Alƙur'ani cewa akwai 'yan mata na musamman a aljanna, kai aiki na gari ka same su. Su ne 'yan matan hurul in wanda aka tsarkake su daga dukkan wata dauɗa. Ubangiji ta'ala ya siffanta su a ayoyi daban-daban. A wata an ya ce wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Akwai 'yan matan hurul in, an ambace su hur, wato jam'u haura, saboda idon su a baƙin baƙiƙirin ne, suna da baƙin baƙin ido. Shi wannan baƙin baƙiƙirin ne, babu surkin wani ja ko fari a tare da shi. Sannan farin kuma farin fari ne, shi ma fari kal tare da baƙiƙirin, to idon yana da kyau. Sannan kuma an ambace su inun jam'u aina, masu manyan ido ne ba masu ƙananan ido ba. Wannan shi ma siffa ne mai kyau. To kaga yan mata ne masu kyau, ba irin na wanda suka zarta irin na duniya. Sannan kuma Ubangiji ta misalta su da lu'ulu'i makanun, abun ɓoyewa. Lu'ulu'i wani abu ne wanda in ka kalle shi zai baka kyau ƙwarai da gaske, ko da yana cikin kwafsansa, wato ko da yana cikin ɓawonsa, ballantana idan aka ɓare shi. Lu'ulu'in da aka fito da shi a waje ya sha ƙura, ya sha ƙura, ƙura za ta ɗan rage masa kyau. To sai Allah ta'ala ya kwatanta lu'ulu'in a cikin kwafsa wanda aka ɓoye shi a cikin ainihin ɓawonsa, sai kai ne idan za a baka shi sai a cire maka ɓawon, sai ka gan shi kal kamar yadda yake. Wato kamar ƙwai ne idan za a baka kaci sai aka ɓare aka sa maka a faranti, sai ka zo ka same shi gashi a faranti, ba zai baka sha'awa kamar a ce a lokacin aka ɓare maka shi ɓal ba. To shi yasa matan duniya, matan lahira, 'yan aljanna an lulluɓe su ne, an ɓoye su, ƙyalli-ƙyallin su ba rana da zai buge su ko wani sanyi ko iska ko ƙura balle ɗan dishar da ƙyalli-ƙyallin su da ni'imar jikinsu. Sai idan mutum ya je sannan sai a buɗe masa su kamar lu'ulu'i wanda yake cikin kwafsansa. To kaga irin wannan mata ai babu su a duniya, ko akwai? To amma masu sa hijabin nan fa sun yi kama da su. Kaga abu ne a lulluɓe, sai ka aure ta tukunna sannan ka je ka buɗe. Amma wanda take sa gele ƙura ko take tafiya tsirara tsirara, ai kowa ya kalla, da ƙuran hanya da sanyi da zafi da idanun mutane, kowa ya kalle ta kawai. Kaga wannan ba wani abun da aka ɓoye. Amma wanda take cikin hijabin ta a rufe, to mijinta ne kawai zai yaye wannan hijabin. Kaga ta yi kama da irin matan aljanna. Saboda haka ku nemi masu hijabai ku aura, kada kyalli kyalli ya roɗe ku wanda ake bayyana duk ya sha ƙura, wannan idanun mutane ma ya masa yawa. Ubangiji ta'ala a cikin wata suran ya ce ka annahunna al-yaqut wal marjan. Su matan na hurul ini kai ka ce yaqutu ne da marjan, da marjan da yaqutu duk abu ɗaya ne, duk yaqutun ne, wato lu'ulu'i ne wanda suke da wani nau'i kala daban-daban, abubuwa masu kyau. Inda ka taɓa ganin lu'ulu'i zai baka sha'awa, da marjan ɗin a cikin kogi ake ganin sa, a cikin kogi. Ni na taɓa ganin sa a cikin kogin Maliya. Abu ne wanda zai baka sha'awa ƙwarai da gaske idan ka gan shi. Shi yasa Allah ta'ala yake buga misali da shi, amma tunda ba ma ganin sa ba za mu iya gane irin wannan wato misalin ba.
Kai a ƙarshe Ubangiji ta ce inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban atraba. Allah ta'ala ce mun ƙera 'yan matan aljannan nan ƙerawa. An ƙera su ne kawai saboda 'yan aljanna, ba wai a da akwai su ba ne, su ba haifuwansu ake yi ba. Duk wata mata ta duniya haifuwanta aka yi. To amma ta aljanna kuma hurul ini kuma ƙera su aka yi kawai, ba wata matar da ta haife su. An ƙera su ne saboda 'yan aljanna. Ubangiji ta ce mun sanya su 'yan mata ne, gaba ɗayansu 'yan mata ne, babu bazawara a ciki. Sannan uruban masu tsananin nuna soyayya ne ga mazajensu, sannan a taraban kansu ɗaya, shekarunsu ɗaya, ba za ka ce wannan ta min tsufa wannan ne yarinya ba, duk shekarunsu ɗaya ne. Saboda haka daidai wa daida suke. A wata ayan Ubangiji ta ce wa kawa'iba a Taraba, mamansu a tsaitsaye yake bai kwanta ba, sannan kuma sa'o'in juna ne. Kuma shi yasa Ubangiji ta'ala wata suran yake cewa fihinna qasiratu tarfi lam yatamithunna insun qablahun wala jan. Wato a cikin shimfiɗan yan aljanna, a shimfiɗan su da suke kwanciya a kai, akwai yan mata na aljanna wanda ba sa ganin kowa sai mazajensu, su ne qasiratu tarfi. Idan matarka tana kallace kallace akwai damuwa kenan. Ya kamata a ce kai kaɗai take gani, to za ta fi nuna maka soyayya akan a ce ta kalli wancan, ta kalli wancan, ta kalli wancan. Ko kai in kana kallace kallacen mata, to maza matanka ba za su samu soyayyan ka yadda ya kamata ba. Amma in ka takaita ganinka akan matanka kawai, to za su samu soyayyan ka cikakkiya yadda ake buƙata. To wayannan matan Allah ya yi su, ya halicce su saboda yan aljanna ba sa kallon wasu mazajen daban. Kuma Ubangiji ta ce lam yatamithunna insun qablahum wala jan, babu wani mutum ko aljani da ya buɗe budurcin su kafin wannan lokacin. Mazajen su ne za su buɗe wato ainihin budurcin su. Sabanin matan duniya, don bazaura ne wani ya riga ka, in budurwa ne ma kila wani ya riga ka, ko wani aljani ya riga ka. Yana da wuya kila ka samu wanda aljani bai riga ka ba. To kaga amma su kuma yan aljanna babu wanda ya buɗe budurcin su, ko mutum ko aljani, su mazajen su su ne za su buɗe wato ainihin budurcin su. Daɗin daɗa Ubangiji ta lace wa hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikin wutar jahan abin a cikin aljanna din, babu ran da za a fita har abadan abada. To wannan fa shine yake daɗa da yake karawa aljannan daɗi. Da za a ce idan ka ɗan yi zamanin ka za a fidda kai daga aljannan ka dawo duniya, to ai da za ka ji haushin wannan abu. Kawai mutum ne ya samu mulki sai mulkin ya ƙare, ko kuma mutum ya yi kuɗi sai kuɗin su ƙare, ai zai ji ba daɗi. To amma Allah ta'ala ya ce da su dawwama a ciki har abadan abada, wa hum fiha khalidun, da su dawwama a ciki har abadan abada, babu ran da za su fita. Wannan shine cikan arzikin lahira kenan, shine cikan ni'ima din, baka tunanin randa wato ainihin za ta ƙare. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gaya wa 'yan aljanna ya ce ya ahlal janna, ya ce ya ku 'yan aljanna. Bayan kowa yana aljanna Allah zai zo sai ce ya ahlal janna, zai kira su ya ce ya ku 'yan aljanna, sai su ce labbaika rabbana wa sa'dik, mun amsa maka ya Ubangijinmu, mun amsa maka. Sai Allah ta'ala sai ya ce musu hal raditun, shin kun yarda da sakamakon da na muku? Ma'ana kun gamsu, mutum ya maka aiki ka biya shi, ka ce masa ya gamsu, kaga ya ce maka eh, to ai alaman kenan baka tauye masa ladan zama. To sai Allah ta'ala ya ce kun gamsu da sakamakon da na muku? Sai su ce wa malana la narda wa qad a'taitana ma lam tudi ahadan min khalqi. Me yasa ba za mu yarda ba ya Allah, ka ba mu abin da baka taba ba wani daga cikin halittanka ba. Kowa yana tunani dan aljanna babu wani wanda aka yi wa ni'ima a duniya irinsa, ko da aljannan wani ta fi tasa, shi nasan da yake ganin yana ga duk duniya ba wanda yake jin ni'ima irinsa, ko duk aljannan ba mai jin ni'ima irinsa. Sai su ce ya Allah, yaya za a yi mu ce ba za mu yarda ba, ka ba mu abin da baka taɓa ba kowa na halittansa ba. To sai Ubangiji ta'ala ya ce ana saudikum afdala min zali, ya ce to zan ba ku abin da yafi wannan. Shi ne aljanna sai su ce wa ma afdalu min zali, to me yafi wannan kuma, akwai abin da yafi aljanna daɗi? Sai Ubangiji ta'ala sai ce uhillu alaikum ridwani fala asqadu alaikum ba'dahu abada. Yace to daga yau zan saukar muku da yarda na, ba dan sake fushi da ku ba har abadan abada. To wannan yafi aljannan daɗi, saboda babu ranan fita kenan ko? In Allah zai fushi da su ai zai kore su, to bai zai fushi da su ba, fushi ya ƙare. Saboda haka har abadan abada suna cikin wannan ni'iman. A wani hadisin Ubangiji ta'ala zai zo ya tambayi 'yan aljanna ya ce akwai abin da kuke so na ƙara muku ne? Kuna son in ƙara muku wani abu? Sai su ce ah, to me za ka ƙara mana ya Ubangiji, bayan ka faranta fiskokinmu kuma ka nauye mizaninmu, ka ba mu aljanna, ka mana kaza, ka mana kaza. Sai su kasa neman wani abu a wajen Allah daɗi, saboda ni'iman da ke cikin aljannan ta wuce ma tunaninsu kawai.
Suna ganin ba wani daɗi sama da wannan. Sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya bayyana su gan shi. To ganin Allah kuma ya fi aljanna daɗi. Sai su kalli Ubangiji subhanahu wataala, suna kallonsa, suna kallonsa, har ya ɓace, ba za su daina kallonsa ba sai sun manta da ni'imomin aljannan gaba ɗaya, saboda ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Kaga ɗan aljanna ɗan gata ne. Shi yasa mai Badawul Amani yake cewa yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin lil mithali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusrana ahli al-i'tizali. Allah, mu'mini za su ga Allah a cikin aljanna ba tare da misalin ga yanayin yadda za a gan shi ba. Kuma idan an ga Ubangiji subhanahu wataala za a manta da ni'imar aljanna, don ganin Allah ya fi aljanna daɗi. To ka duba, ga aljanna, ga samun ganin Ubangiji ta'ala, kuma ga dawwama a ciki har abada. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suka kyautata imaninsu da aikinsu, sakamakonsu aljanna ne da daɗi. Daɗin kuma shine wanda manzala su ya fassara shi ya ce da me? Ganin Ubangiji ta'ala a aljanna. To kaga ɗan gata dai babu irin ɗan aljanna kenan. Ba wani ɗan gata a duniya da ya kai ɗan aljanna. Saboda haka abun da zai kai ka aljannan kuma shine ka kyautata ayyukanka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda suka kyautata ayyukansu za a saka musu da aljanna, kuma a daɗa musu da ganin Allah ta'ala, kuma su dawwama a ciki har abadan abada. Allah bai zai fushi da su ba. Ubangiji ta'ala ya sa mu a gidan aljanna. Allah ya azurta mu da kyawun ayyuka. Ba zan fita daga aljannan nan ba, a nan dan tsaya sai gobe mu ci gaba. Ubangiji ta'ala ya haɗa mu a aljannan gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.